Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, tare da ilmantar da ku masu sauraro. To a wannan lokacin muna ɗauke da ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna 'Yar Fillo Dijan Ƙauye, wanda Nabilansi Love Antin S&S ta wallafa. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda zan kasance da ku a halin yanzu. A can ɓangaren gidan Abdallah kuma abu 10 da 20 ne ya taro wa Abdallah, domin bayan lafawar gobarar da ta taso a fat ɗin Dijan, kuma wata daban ce ta faru. Waya aka yi wa daɗi aka gaya masa faruwa hatsarin da su Ni'iman suka yi. Ba ƙaramin tashin hankali familin daɗi suka shiga ba, domin rankace kafu ɗansu tarewa suka yi a asibitin Aminu Kano. Kowa ka gani kuka yake a cikinsu, jin rasuwar Zannura, ga kuma Ni'ima a wani hali, dan bata cikin hayyacinta ma. Abdallah yana zaune nesa da su yana kuka, ya ji an dafa kafaɗarsa, ya juyo a hankali ganin ɗan uwansa Abdulhakim. Ya rushe da kuka yana faɗin, ɗan uwana mun rasa Zannura, shikenan ta mutu ta bar mu, wayyo ƴar uwata Zannura. Duk juriyar da Abdulhakim yake yi, sai da hawaye ya zubo masa, tabbas sun yi rashi, sai yake jin ina ma ya taɓa furta mata kalmar so, dan ya san ta tafi da sansa a ranta, tunda ya san tana son sa, tana nuna masa kada kai kawai yake yi, ba dan wai ko dan wulakanci ba, a'a, sai dai wani ƙuduri nasa na can daban, domin baya son auren zumunci kwata-kwata, tunda ba a san ransa Abdallah ma yayi auren gida ba. Abin da ya sa ma ya haɗa shirinsa aka yi aurensa da Dije kenan, ya so a ce tunda akwai maganar Dije a bar Ni'iman, to abin da Allah ya yi babu wani mahalukin da ya isa ya tsallake. Gashi shi ma yana gudu yana basarwa, sai da aka haɗa shi da Mubina, to sai ya ji ina ma Zannuran ce ma tunda ita ta nuna masa so ƙarara, duk daga bata furta masa ba. Amma kuma tun a daɗin ya fahimta basarwa kawai yake. Ya so a ce zai samu dama, amma ina ya makaro. Zuciyar Abdulhakim ta karye, yana jin abin a ransa dole sai yayi kukan, shi ma zai ji kuncin ya lafa masa. Suka gwara kawunansu kamar wasu yara suka hau kuka, babu mai rarrashin wani a cikinsu. Dadi ne ya zo inda suke ya ji tausayinsu, ya zauna kusa da su yana gyaran murya. Suka ɗago kawunansu, ganinsa ma ya sa suka ƙara wani kukan a ran nasu. Abdullahi ya Hassan Batu, daɗi kaga Zannura ta mutu ta bar mu ko, yanzu yaya za mu yi? Dadi ya toshe masa baki ya ce, ka yi shiru Abdallah, ka yi mata addu'a shi ya fi ba kuka ba, shi zai tabbatar da kuma kana ƙaunarta. Ba wai kuka ba, hawayenka masifa ce a gare ta. Ku ringa daurewa ranku mana, ku ne fa ya kamata ku hana, amma ba wai ku keɓe kuna mata kuka ba. Nan dai ya ta musu nasiha daban baki har suka yi shiru. Likita ya aiko kiransu dukansu. Bayan sun je suka ji wani bayani a gunsa mai tada hankali, domin jakunkuna ya ba su wai a tare da su Ni'ima aka gani da alamar tasu ce, tunda a ciki aka samu wayar da aka kira daɗin. Sannan ya sanar masa cewar dole sai an fita da Ni'ima waje, dan lamarinta ya fi ƙarfinsu. A ƙasar wajen ne za su yi mata aiki haikan da za ta iya tashi ta yi tafiya, amma za su ca caji na kuɗaɗe. Dadi kansa sai da yi hawaye, ya ji tausayin Ni'imar baya ma da ya ganta, kamanninta sun canza, hatta hancinta ya yi pos, bakinta ya kumbure, leɓunanta sun tashi, abin tausayi. Ko da suka buɗe jakunkunan nasu, sun sha mamaki ganin abin da ke ciki. Momi tana kuka tana dubawa tana faɗin, Allah ya ji ƙanki Zannura, ban san me ya kai ki gun malami ba, har ya ba ku waɗannan layuka da magunguna, wallahi da na san haka za ta faru da ban bar ku ba. Anti Maryam ta ce, Momi ki yi mata addu'a kawai, mu bar wani buɗe-buɗe a je ma a zub da su kafin wasu su fahimta, Allah ya ji kanta. Sauran da ke gun suka ce amin. Mubina da Dije su ma kukan kawai suke yi. Dadi da mijin Anti Maryam suka nemi a sallami Ni'ima a ranar, domin su za su kai ta Egypt da kansu.
A ranar aka kai Zannura makwancinta. Allahu Akbar, Allah ya yafe miki Zannura, ya sa kin huta. Ana zaman makoki, su Daɗi suna can wani babban asibiti a ƙasar wajen. Ana bawa Ni'ima taimako don ta sami lafiya. Babu abin da take sai ihu da dukan cikinta saboda irin azabar da take ci a cikin nata, tamkar wata zararriya haka ta koma. Ko da suka yi mata hoton cikin ma sun gano mahaifarta ta taɓu sosai, ga jini da ya taru a cikin nata, amma suna bakin ƙoƙarinsu a kanta don a cikin sati ta fara samun lafiya, cikin ya yi mata sauƙi, amma fa an kashe kuɗi. Hatta Abdallah sai da ya turo kuɗi ta akawunt ɗin Daɗi, wanda Daɗin bai sani ba ma da ba zai bar shi ba, tunda shi ma yana da kuɗaɗe wadatattu a bankuna har biyar. Haka shi ma yayin Ni'imar, mijin Anti Maryam, yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin yayi abin da ‘yar uwarsa za ta warke. Da zarar an buƙaci kuɗi zai bayar da rawar jiki a asibitin, saboda yana son Ni'ima, yana ji da ita. Uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma iyayensu sun rasu. Dama a gunsa ta taso, shi ya aurar ta ga Abdallan, shi ya dage tsayin daka akan sai an yi auren. Bayan sadakar bakwai ɗin Zannura, suka dawo ƙasa Najeriya cike da sa'ar samun sauƙinta, tana motsa jikinta fiye da da, sannan an yi mata aiki a ƙasan gwiwa, amma ba za ta iya takawa da wuri ba sai ya warke. Fuskarta ta samu don kamanninta sun dawo, kunnenta an mata ɗinki ya haɗe tsaf, sai dai mahaifarta ta sami matsala, ba ita ba haihuwa, sannan an sai mata keken guragu tun a can, dole za ta ringa tafiya a kai, amma da sandunanta da za ta ringa ɗan yawo in ta warke. Ba ƙaramin tausayinta Dije ta ji ba, domin da aka dawo da ita ma ita ta tare ta, ita da Mubina a ɗakin da aka ware wa Ni'imar. Duk motsin da za ta yi a kan idon Dije, nan da nan za ta hau tambayar ta, lafiya, me kike buƙata, me za a yi miki? Ni'imar tana jin daɗin hakan, har kwalla take fiddawa in ta kalli Dijan, takan tuno abubuwan da ta ringa yi mata a baya marasa kyau. Sau da yawa tana son ta nemi yafiyarta, amma takan kasa ganin Mubina na gun, sai dai kawai in ta ga irin kulawar da Dijan ke mata sai ta hau murmushi kawai. Momi na jin daɗin yadda Dijan ke yi, tamkar ba kishiyarta ba, shi yasa ma ta ji ta ƙara ƙaunar Dijan itan ma. Abdallah yakan shigar mata, ya duba ta, ya mata addu'ar fatan samun lafiya. Da ya shigo Dijan ke fita fuskar ta babu fara'a, yana lura da hakan sai ya ji babu daɗi a ransa. Din azutansa ko tsanar da ta yi masa ne yasa ba ta son ta gan shi. To amma a nata ran ba haka ba ne, guri kawai take bashi shi da matarsa, ko za su yi magana tunda ta san yana son Ni'imar, ita ce kuma ta gaban goshinsa. Sati 2 kenan da faruwar wannan al'amarin, Daɗi ya nemi Dijan da ta fara zuwa sukul ɗin da aka nemar mata, tun da dama dukansu suna gidan Daɗin. Amma sai Dijan ta ce masa, Daɗi, da ka bari sai an yi 40 tukunna, domin kada a ga wauta ta an yi mutuwa a gidanmu amma ina fita makaranta. Daɗi da Momi suka dara suka ce mata, wannan ba wani abu ba ne Khadija, mutuwa ai an riga an mutu, babu mai miki wani magana akan hakan. Zannura ta tafi kenan, addu'a kawai zaki yi mata in kin tuno ta. Abdallah da Abdulhakim suka ce hakan da ta yi daidai ne, kawai a barta din sai an yi 40. Duka wannan ra'ayinsu ne kuma Daɗin ya bi, sun ga hankalin Dijan. To yau da gobe ta Allah ce, sai gashi an yi sadakar 40 har Dije ta fara zuwa school, an saka ta daga primary 2. Gwanin sha'awa in ka ganta a cikin uniform, tamkar balarabiyar Misira. Direba ke kai ta je ya ɗauko ta. Da taimakon Mubina take samu ƙwaƙwalwarta ke buɗewa. Duk abin da aka yi mata tana kwashewa, duk wani homework Mubina na nuna mata yadda za ta yi, kuma in ta yin tana cinyewa. Da sanni ya zamo ita ke ɗaukar na ɗaya zuwa na biyu, amma fa ta yi girma da ajin, sai da ta kai an maida ta firamare 5 jan ganin ƙoƙarinta da malaman makarantar suka yi. Cikin shekara 3 ta gama firamare, cike da sa'a kowa a gidan ya jinjina mata. Daɗi ya bata kyautar sabuwar waya Android a lokacin da ta shiga sakandare ne JSS1. Aka saka ranar auren Mubina da Abdulhakim, wanda kuma cikin ikon Allah suka haɗa kansu suke tsaftatacciyar soyayyarsu, tana bashi girma, haka shi ma yana ji da ita sosai. A lokacin da Dije ta gano suna soyayya, ta sha kuka a ɗaki ita kaɗai, ta kuma dangana ta ringa addu'ar Allah ya cire mata sansa, tunda iska ce ke wahalar da mai kayan kara. Amma kuma kullum ƙara tsanar Abdallah take yi, ba ta son ganinsa ko kusa ko alama, Ta ji sansa a ran nata. Shi kansa Abdallan gidan ya dawo ka cokan, tunda can ɗin gyara ake yi a sashen Dijan, kuma ba zai iya zama a ɓangaren Ni'imar shi kaɗai ba. Abin da yanzu yake ji a ransa yana damunsa na son ganin Dijan da son jin muryarta, ya rasa dalili, domin yana jin wani nishaɗi in ya ganta, ko da ba za ta yi masa magana ba, har sa ta aiki yake yi, ko Mubina da mai aiki suna gun ba zai sa su ba sai ita. In ya ce mata ta kawo masa ruwa ko abinci, sai ta bushi iska take yi, don ma kada ta jawo kanta magana ne yasa take yi, amma ta tsani Abdallah ya kasa ganewa. Haka shi ma yakan yi mata kallo na so da ƙauna, amma ta kasa gane hakan. Ya rasa mafita, ya rasa yadda zai yi ya bayyana mata san da yake mata. Gashi san nata zai masa illa, ina mafita? Abu kamar wasa sai ga Abdallah ya susuce akan san DJ, wanda ta kai ta kawo in bai ganta ba ya ringa tambayar Mubina kenan. Ko kuma ya damu Momi da zancenta in suna falo. Momi takan ce masa, kai Abdallah, ba ma ka yin ta matarka Ni'ima da ke fama da larura sai ta Dije wacce ita ba ma kai ne a gabanta ba?" Narkewa momin yake yi ya ce mata, "To momi, in ba ni ne a gabanta ba wane ne? Tana da kamata ne?" Momi cikin zolaya take ce da shi, "Akwai mana." Da tsoro ƙarara a fuskarsa yake ce da momin, "Haba momi, don Allah ki daina faɗin haka, ina aka taɓa hakan mace da aurenta ta sa wani a gabanta in ba mara tarbiyya ba?" Momi tana dariya takan ce da shi, "To dai Khadija mai tarbiyya ce, tunda har ta yi biyayya, ta yi haƙuri ta aure ka, akan baka son ta ita ma ba ta son ka, ta iya zama da kai har na wasu watannin, sannan kuma baka taɓa bata haƙƙinta ba, sai ma halin ko in kula da kake yi da ita, a lokacin kuma matarka Ni'ima ce kawai a gabanka. Don haka yanzu ita ma ta sami wanda ya fi ka, sai ka ƙyale ta ta huta ko?" Tsara momi yake da ido ya ce da ita, "Wane ne wanda ya fi ni nan ne momi?" "Karatunta mana." A taƙaice momi takan bashi wannan amsar. Ya haɗa rai ya ce, "Ai wallahi momi kin sa ma na ji kishin karatun nata, dole ne ma a kansile shi, tunda na ga ta iya rubutu, ta iya haɗa haruffan abubuwa masu sauƙi, gara a bar shi hakan kada gaba ta zo ta fi ƙarfi na." Momi ta ce da shi, "Wannan ne baka isa ba, tunda tun farko ka amince ka da ta fara, to ka makaro, Khadija sai ta yi jami'a a gidan nan." Ya dafa kai ya ce, "Wayyo momi, ki cece ni akan wannan batu, wallahi ba zan yarda ta je ga jami'a ba. Ai ina ganin a lokacin kuma idan ta ya gama budewa za ta iya gagara ta, sai dai kai ta gagare ka tunda baka santa, amma mu ba za ta gagare mu ba tunda ita din mai tarbiyya ce." Ya gyara zama yana faɗin, "Wallahi momi ina santa, ni ma ina son Khadija har raina." Dije ta sawo kai kenan falon ta ji kalaminsa na ƙarshe yana gaya wa momi wai yana son ta. Ta ja tunga da sauri har da dafa ƙirji. Ni kuma yau Abdallah ke so? Ta tambayi kanta. Lalle zan yi maganinka, sai na gasa maka aya a hannu. Wato ya gama wulaƙanta ni a baya shine yanzu zai zagayo ya ce yana so na? Saboda yaudara, dan ya ga matarsa Ni'ima a wani hali ba za ta mora masa ba, shine zai yi munafurci ya fake da ni ya ce yana so na. To ko abin da yake nema ba zai samu ba. Ta faɗa haka a sanyaye a hankali. Ta ƙaraso falon ta zauna kusa da momi tana faɗin a shagwaɓe, "Wash!" Momi ta dafa ta tana faɗin, "Ɗiyar momi, gajiya kika yi ne kike kiran wash haka?" Dije ta yi murmushi ta ce, "Wallahi na gaji da yawa na aikaci yau. Me kika yi da kika gaji haka?" Dije ta hau mammatsa yatsunta tana kallon Abdallah ta wutsiyar ido wanda sai kallon ta yake yi. Ta ce da momin, "Wallahi kayan Ni'ima na wanke na kuma zazzagaya da ita a can filin bayan gida." Momi ta ce mata, "Ke ma ina hana ki ɗora wa kanki aiki kin ki ko? Ya kamata ki huta haka Khadija, ga mai aiki nan ga kuma injin wanki can, me naki na gajiyar da kanki? Haba Khadija, ya kamata ki sassauta wa kanki fa." Dije ta dara ta ce da ita, "To momi, ai injin yau ya tsaya ban san me yasa ba, kuma ni kam da kin bar ni na ringa mata duk wani abu da zan wahala. Babu komai, lada nake nema fa, kuma ai wa kai ne kishiya ce a guna kuma 'yar uwa ce ai." "Allah sarki Khadija, sannu Khadija, Allah ya miki albarka," cewar momi. Shi ku zukuɗi yana kallanta yanda take maganar ta a nutse da shagwaba sai ta burge shi, dama haka take da hali mai kyau amma bai taba gani ba, lallai yayi dacen mata. Ya gode wa Allah tare da godiya ga ɗan uwan Abdulhakim da Dadi da suka haɗa aurensa da Khadija yau kenan. Momi ta tashi ta bar falon. Dije na ganin momi ta tashi, ita ma ta miƙe da sauri saboda ba ta son wannan kallon da yake tsare ta da shi, sai ka ce wani maye.
Kafin ta ankara sai ji ta yi ya janyo ta jikinsa, ya haushin shi na ta a ruɗe tamkar karen da ya ga abincinsa a yayin da yake jin yunwa.
Dije ta buɗe baki za ta yi ihu, ya sauri ya rufe mata baki da hannu yana faɗin, ke mijin naki zaki tara wa mutane? Ta yi kicin kicin ta ce da shi, ni ka sake ni malam, ko kuma wallahi in ƙwalla momi kira ta zo ta ga abin da kake yi. Ya kyalkyale da dariya ya ce da ita, to sai me, mata ta ce fa, wallahi kina kiranta sai na baki mamaki, dan sai na baki kunya a gabanta, zan cire miki kaya na yi duk abin da na so da ki a gaban nata. Ta zumburo baki domin ta yarda a nufinta ɗin zai iya, ba ta san wayoyi mata ba, ko kusa bai isa ba, ina shi ina hakan a cikin gidansu. Ta ce da shi, to ni ka sake ni na koma ɗaki, kada wani ya ganni a jikinka a ce min yar iska. Ya toshe mata baki yana faɗin, kada ki sake kiran ki yar iska Khadija, domin da aure na akan ki komai in muka yi lada za mu samu, don haka ina buƙatar ki a yau. Ta galla masa harara ta ce mishi, Allah ya kiyaye ka buƙace ni, to ni ina ruwana da kai, ba fa son ka nake yi ba, kuma kai ma ba so na kake ba, ko ka manta ka taɓa cewa ka tsane ni? Ta yi masa tambayar tsare ido, ya dabarbarce yana faɗin, a'a a'a Khadija, ina son ki Khadija, ki mance da zantukan baya, sharrin shaiɗan ne, please I need you my wife. Da ƙarfin tsiya ta janye jikinta daga nasa ta tofa masa yawu tana masa gatsine ta zura ɗakinsa a guje. A maimakon ya ji haushin hakan sai ma murmushi da ya hauyi yana goge yawun a fatar fuskarsa yana lashewa yana faɗin, I love you my Khadija. Kamar wani wawa haka ya zama, ya ta bin momi duk lokacin da ya zo da zancen, shi kam a dawo masa da matarsa Khadija, shi kam a dawo masa da matarsa Khadija gida, ya gaji haka da zamanta a gidan nasu. Momi ta ce masa ka bari sai Ni'ima ta warke sai su koma tare. Bai ji daɗin wannan hukuncin ba, shi kam yana son Khadija oba, ya san kuma jarabtar daga inda Lahi ne, shi yasa ake so in za ka yi ƙi ka yi shi kaɗan, saboda samun irin hakan. Yanzu gashi ya raine ta da ƙiyayyarsa, gashi nan ta taso akan turba hakan, ita ma tana ƙinsa. Yanzu wa gari ya waya, da na sani da nadama yayi tafi cikin kwando. Sai da ya keɓe ma da Abdulhakim yana gaya masa halin da ya shiga akan Khadija, shi ma Abdul ɗin faɗa ya ta masa, komai kaga Khadija ta yi akan ka ba ta da laifi, ai tun a ƙauyen su na sha faɗa maka ka sassauta yi mata wannan tsanar kaki, ga irin ta nan, gashi yanzu kai ke santa, ita kuma bata san ma meye son ba, don haka ya rage naka, ka je ka samu mafita. Abdullahi ya durkusa gaban Abdulhakim yana masa magiya akan ya taimaka masa, ya taya shi shawo kan Khadija akan ta yarda da shi ta karɓe shi a matsayin miji mai son ta ba mai kinta ba. Tausayi ya baiwa Abdul matuƙa, nan ya ɗago shi ya ce, ba komai, na yarda kana son ta, zan taimaka maka brother, fata na dai kada a kwata a nan gaba, na san Khadija tana da sauƙin kai, kuma in na faɗi mata abu za ta bi. Abdullahi ya ta masa godiya, ya ji daɗin hakan. Godiya ma yawa Allah da yasa bai taɓa ɓatawa da Abdulhakim ɗin ba akan sharrin shaidan ɗin da ya taɓa masa ziga a rai akan ganin sa da ya da Khadijan a falonsa. Abu fa ya samari Indije ta ji ya zo yana falo ba ta fitowa sai dai ta wuni a ɗaka, ita da Ni'ima wacce yanzu jinin su ya haɗu, sai hira abinsu suke a kowane lokaci sun shaƙu. A lokacin an tsaye da auren Abdulhakim da Mubini saura wata guda. Daɗi ne ya tara su dukansu a falo har Ni'imar da jiki ya fara sauƙi a lokacin tana takawa da sandar ƙarfe. Daɗi ne ya kalli Abdallah ya ce da shi, kai Abdallah, nan da wata guda zaka ɗebi matanka ka koma gidanka da su, tunda an kammala gyaran gidan. Dama so nake in an yi bikin Abdulhakim sai ku koma, kafin nan Ni'ima ta gama wartsakewa. Kai kuma Abdulhakim akwai gida da ke sharaɗa, na baka shi kyauta, ka je ka duba, in kana buƙatar canza masa fasali to ya rage naka. Ya dubi matan ya ce da su, kowaccen ku na sa a yo min odar kayan ɗaki daga Dubai, za a saka mata a ɗaki naki. Ni'ima na kwashe za a yi miki canji, sai kayan kicin shi ma kafin ku koma za a kawo su, don haka sai ku fara shiri. Dukansu suka yi ta masa godiya. Dijan ce kawai ta ji babu daɗi a ranta saboda zaman gidan na surukan nata ya mata daɗi, ganin yadda suke nan nan da ita, gashi ta rage ganin wanda ta tsana a duniya wato Abdallah mijin nata.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin harshe na inda yake zuwar muku ta cikin ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke kawo muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Filladijan Ƙauye, wanda Nabilan Love Antin SNS ta wallafa.
Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta cikin wannan shafin.